Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Ban ga gadon kwanciya ba. Feji na biyu. Wace gari, cikin ƙananun kaya Fajaruddin ya shirya, gashin kanshi sai sheƙi yake yi, ga alamu ya samu kulawar da ta dace da shi. Sai da ya feshe jikinsa da turaruka kala-kala sannan ya fito. Ladi ta kalle shi ta ce, "Yaro na, wallahi ka sha kyau. Allah ya kai ka lafiya ya dawo min da kai lafiya." "Amin, na gode sosai. To me kake so na dafa maka?" Ɗan ya mutsa fuska ya yi, ya kaɗa fararen idanuwansa ya ce, "Duk abin da kika yi zan ci." Nan ya fito ya shiga motar shi, direba ya tada mota. Mai gadi ya buɗe musu ƙofa suka fita, yana "Allah ya kiyaye hanya." Makaranta, kowane ɗalibi ya halarto don ba a son a rasa lecture Malama Mardiya, musamman ma maza. Yau ma kamar kullum ta ɗauko wanka na mutunci, shadda ce a jikinta pink color da hijabi ta pink color har ƙasa. Ta saka glass a fuskarta, wallahi ta sha kyau kamar a sace ta a gudu. Cikin girmamawa suke gaishe ta, ta wuce aji, nan take ajin ya cika. A nan ta fara koyarwa cikin ƙwarewa akan darasin tattalin arziki. Bayan ta kammala ta yi 'yan tambayoyi sannan ta ba su dama, su ma ɗaliban sun yi mata tambaya akan abin da ba su gane ba. Fajaruddin kam ba abin da yake tunani sai diya ɗinsa. Gashi nan wai har sun yi aure, har ta haɗo mashi kofi ta miƙo mashi. Ya miƙa hannu zai amsa, Safiya da ke kusa da shi ta ji hannun Fajaruddin a kunnenta. Hakan yasa ta kalle shi da sauri, ganin ba a hayyacinsa yake ba. Hakan yasa ta daga kafarsa ta take mashi yatsun kafa. Aiko ya ƙwalla wata irin ƙara. Malama kam a lokacin har ta kammala darasin za ta fita. Ciwa ta ta kalle shi ta ce, "Lafiya?" Cikin rudewa ya ce, "Lafiya lau." Cikin ranta ta ce, "Shashanci kawai." Ficewa ta yi daga cikin ajin. "Ke Sofiya, wannan wace irin mugunta ce? Ke zan yi wa wannan tambayar. Me kake tunani har hannunka ya kai kan kunne na?" Murmushi yayi ya ce, "Ki yi haƙuri. Ba da sani na ne ba. Ni ma shi yasa na maka abin da zai sa ka dawo hayyacinka. Ok, jiya na hau online ban ganki ba, sai na tuna kin ce WhatsApp ɗinki ya samu matsala, yanzu dai kawo na gyara maki." Kallon shi ta yi ta ce, "Ba na so, kuma ma ban zo da wayar ba." Ta ɗauka zai damu, kawai sai dai ta ga ya tashi, ta ce, "Sai ina kuma?" "Fita sanyi, dama wannan darasin ne ya kawo ni a makarantar nan. Kuma kin ga an gama zan koma gida." "Ok, ni kuma yana da lecture, da haka za ka iya tafiya." Murmushi ta ga yayi ya juya ya fita. Cikin ranta ta ce, "Wannan fat ɗin wallahi muddin waccan malamin na giftawa a gabansa idanuwansa na kallonta, to ni kam ba zan samu kallon rahama ba a gunsa." Fajaruddin bayan fitarsa mota ya nufa zai shiga, can ya hango wani malami ya tare Malama Mardiya, ga alamu magana yake mata, ita kuma ba ta so. Hakan yasa ya rufe murfin motar ya ƙarasa wajen. Aiko kunnuwansa suka jiyo mashi abin da yake cewa, "Haba Mardiya, don Allah ki bani dama na yi magana da kiya. Kin san ina son ki, ina ƙaunar ki, amma kina ta damun rai. Don Allah ki bani dama na zamo abokin rayuwa a gare ki. Kin ga gobe ne birthday ɗinki, kin ga sai ki fara sabuwar rayuwarki tare da ni." Jin kamshin turare mai tsada ya kauraye gurin, hakan yasa ta ɗago kanta suka yi ido biyu da Fajaruddin ta ce, "Lafiya?" "A malama, kin manta ke ce kika ce idan mun kammala darasi na same ki akan text ɗin da kika yi ban samu yi ba?" Kallon malamin da ke tsaye ta yi ta ce, "Za ka iya tafiya, zan gana da ɗalibina." Nan ta wuce shi, Fajaruddin yana biye a bayanta. Sai da suka kai wajen wata bishiya ta kalle shi ta ce, "Ina jin ka, wacce ce na yi baka nan?" "A malama, na faɗi hakan ne kawai don na cece ki a hannun wancan malamin. Dan na ga yana takura maki, ke kuma baki son maganar da yake miki." Murmushi ta yi ta ce, "To miye naka a ciki?" "Ban gane ba malama, ke da ya kamata ki mun godiya sai ki ce miye nawa a ciki?" "Godiya? Godiya akan me? Wannan abun?" Murmushi ya yi wanda sai da zuciyarta ta doka da ƙarfi ya ce, "Na ga duk da ƙaramin abu ne kin kasa yi." Can ta ce, "Ba wannan ba, amma na gode da gyara min WhatsApp ɗina da kai ya dawo normal. Dan iyaka awa 12 ya yi, na ce bari na sake gwadawa, ina ko gwadawa sai na ga ya buɗe, kai na gode sosai." "Ok, ba komai malama, aikin faka a gare mu. To shikenan, sai an jima, kar ka sake min ihu a aji." Dariya suka yi a tare, ta juya ta shiga ofishin malamai, shi kuma ya juya ya shiga motarsa sai gida. Bayan ya koma gida tunani ya kama yi, me yasa ya ji kamar an ɗaure mashi baki. Ya kasa sanar da ita, gashi kuma ya samu duk wata dama, amma ya kasa amfani da ita. Tunawa ya yi da gobe ne birthday ɗinta.
Ya ce, "Insha Allahu gobe zan bayyana mata sirrin zuciyata. Allah ya sa ta amince min, wallahi har azumi 3 zan yi don murna da godiya ga Allah. Allah ya kai mu goben lafiya." Malama bayan ta kammala abin da za ta yi, ta kira mai napep ɗinta ya ɗauke ta sai gida. Tana sallama da gudu Rukayya ta rugo ta rungume ta cikin farin ciki. Ita ma Bardiya cikin farin ciki ta ce, "A'a, 'yan tafiya an dawo, wallahi na yi kewar ki rabin raina." Haba rabin rai, ke ma kin san dole ne na dawo, ko da bikina ne ake yi, balle biki na ƙauye. Ina can ina ta tunanin abin da ya kamata na baki a matsayin kyauta a gare ki gobe. Kin ga yanzu ba lokacin wannan jawabin bane, mu je ciki, ni na gaji. Idan na huta sai mu yi magana. Amma ni wallahi ban shirya komai ba. Kin sa abun nan bai wani damuna ba, dan kawu ya ce sai an yi ne, shi yasa kawai za a yi. Amma ki daina wahalar da kanki da tunanin me za ki bani. Wucewa ɗakin su ta yi ta aje jakarta, sannan ta fito ta shiga wani ɗaki, bakinta ɗauke da sallama. Bayan an amsa mata sallamar, ta gaishe da matar kawun nata cikin fara'a, ta amsa mata, sannan ta ce, "Kawunki ya ce idan kin dawo ki kira shi ki sanar da shi abin da kuka tsara. Yanzu ga kuɗi nan ya bayar, ya ce ki fara da suwa, idan ba su isa ba sai ki sanar da shi ya ƙara maku." Cikin fara'a ta amshi kuɗin ta ce, "Wallahi wa'annan ma sun isa, na gode sosai. Zan kira kawu na ya mashi godiya yanzu." Tana fitowa ta koma ɗakin su ta yi wanka, sannan ta kira kawu ta yi mashi godiya. Dakatar da ita ya yi ya ce, "Me yasa za ta yi masa godiya dan ya yi mata wannan abun?" Da ita da Ruƙayya duk abu ɗaya ya ɗauke su. Bayan ta gama wayar ta ce ma Ruƙayya, "Rabin raina, ga gudunmuwar kawu, ki ɗauka ki je ki fara shirye-shirye." Karɓar kuɗin ta yi ta ce, "Rabin raina, ai da ke za mu je wurin masu decoration. Kin ga ni kan babu inda zan je." "Haba rabin raina, wannan abun naki ne fa, dan ke muka shirya shi. Amma za ki ce ni zan yi komai? Gaskiya a ki zo mu tafi kawai. Yauwa Muktar ya ce zai zo, kuma bayan wannan hidimar zai kawo kuɗin aure na." Tashi Mardiya ta yi cikin farin ciki ta rungume Ruƙayya ta ce, "Allah mun gode maka, wallahi na taya ki murna sosai. Allah ya kawo mun nawa nima." "Amin rabin raina, insha Allahu tare za a yi bikinmu. Na ji a raina kuma na yi mafarkin hakan ta kasance." Rabin raina kenan. Kin san rayuwar yanzu gwanda budurwa da bazawara. Ni wallahi yanzu har bana son namiji ya ganni ya ce yana sona. Nan da mun ɗan jima tare sai ya fara kalaman iskanci, sai neman ki bashi haɗin kai. Ina so na yi aure, amma kowa ya zo ganin bazawara ce ni, sai neman taɓa jikina ko wani abun, babu mai so na dan Allah. Kin ga uwa, ki daina faɗan haka. Allah zai kawo maki mai son ki da gaskiya. Ƙila ma ki samu saurayi ki wub da shi. Dariya Mardiya ta yi ta ce, "Saurayi fa kika ce? Ina da shekara 40 zan samu saurayi? To ai da na yi hutun farkon aure na, da yanzu ina da ɗan saurayi yaro a gabana. Gaskiya duk saurayi mai shekara 20 ko 25 tabbas na haife shi. Dan kam da na haihu da yanzu ɗana ya zama saurayi. Ruƙayya, ke ma fa ko da aka haife ki na gama firamare. Dan kina da shekara 5 a duniya na yi aure. Kin ga ko ke na kusa haifuwarki. Kin ga ko kin yi kaka da ni ba ruwana. Yanzu da rabin raina ki kwantar da hankalinki. Ni ma yanzu ai saurayin ne na samu. Duk da ni ma bazawarar ce. Yanzu dai tun da kin shirya tashi mu tafi. Fita suka yi tare, ba su dawo ba sai yamma, don sun biya kasuwa suka yi siyayya. Bayan sun dawo suka nuna wa matar kawo maman Ruƙayya. Tun an fara kiran magariba suka tashi suka shiga ɗakin su da kayan. Bayan sallar isha da misalin ƙarfe 9 ta buɗe data ta shiga WhatsApp ɗinta. Dubawa ta yi ta ga saƙonni daban-daban na 'yan uwanta har da group group ɗinsu da group ɗin makaranta na malamai. Kowa sai fatan alkhairi yake mata domin an sanar da suwa bikin birthday ɗinta. Kawai ta ji dai tana son ta yi magana da mai wannan lambar wadda ba ta Najeriya ba. Shiga ta yi tana dubawa ta ga shi bai ma sake hawa ba. Ta ce, "Ko lafiya? Allah ya sa lafiya dai." Nan Ruki ta shigo ta dawo fira wajen Muktar. Ta ce, "Rabin raina, Muktar na gaishe ki. Ya ce sai ya zo gobe." Jin bata amsa ba ya sa ta hau gadon ta kwanta bayan Mardiya don ganin me take kallo a wayar. Jin mutum a kusa da ita ya sa ta juya, ihu ta kwalla don ta ji tsoro. Ruki ta ce, "Ke ni ce fa, me ya faru?" Ajiyar zuciya Mardiya ta yi ta ce, "Wallahi kin bani tsoro. To yanzu faɗa min me kike tunani? Na shigo na yi magana na ji baki bani amsa ba." Nan ta bata labarin chat ɗinsu da Fajaruddin, har ta bata wayar ta karanta firarsu, ta ce, "Wannan fa ɗan sa'a ne har da baki suna Diya. Munan wasu na kiran ki da Mardi, shi kuma ya kira ki da Diya. Wannan kowaye soyayya ce ta kawo shi a gunki. Tab, aiko zan koya mashi hankali," cewar Mardiya. Sai 11 na dare ta gan shi online.
Kafin ta fito chat ɗin har ya mata sallama. Amsawa ta yi ya ce, "Ya kike, ya kewata?" Kewa kuma? Kewarwa zan yi? Alamar murmushi ya turo mata ya ce, "Kewata mana. Ko za ki yi rantsuwa da Allah akan baki tunanina ba duk yau?" Emojin ɗin dariya ta tura mashi ta ce, "Ni da ban san ka ba, ta ya zan yi tunaninka? To ai idan baki yi kewata ba, ai ba zan ganki online kina jira na ba." Ta rubuta mashi, "Ni ba jiran ka nake yi ba. Kawai kana turo saƙonka hannuna na kaiwa wajen. Zan shiga na duba wani saƙo." Ya rubuta, "Dan Allah zan iya ganin hotonki?" Ta amsa mashi da, "Me yasa kake so sai ka ga hotona?" "Kawai ina son na ga da wace kyakkyawa nake magana. Dan ina ga kamar ita ce na yi mafarkinta a daren yau." Murmushi kawai ta yi sannan ta tura mashi emojin na murmushi. Kawai sai ganin ta yi ya kira ta ta WhatsApp. Wajen ƙoƙarin kashewa kawai sai ta ɗaga kiran. Nan ta ji yana "Hello, hello." Hakan yasa ta ce, "Assalamu alaikum." Wani sanyi ya ji a cikin zuciyar shi, jin shiru yasa ta ƙara yin sallama. Can ya ƙwato numfashin shi ya amsa mata da, "Wa alaikumus salam. Ki yi haƙuri da karambanina na kiranki, kuma ki gafarce ni don Allah." Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, "Ba komai. Ai ba kai laifi ba don ka kira a gaisa." Nan ta sake tambayar shi sunan shi. Ya ce, "Sunana Jafar." "Ok, Malam Jafar, ni kuma sunana Mardiya." Ya ce, "Eh, na sani ai." Ta ce, "Yawwa, waya ina ka sani kuma me yasa kake kira na da Diya?" Ya ce, "Na san ki tabbas. Ina kiran ki ne da Diya dan ana uhibbuki." Shiru ta yi tana nazarin wannan kalmar. Can ta tuna da ina son ki ake nufi. Dam ta ji zuciyarta ta doka da ƙarfi. Ta ce, "Kana nufin kana so na?" "Eh, ina son ki. So na gaskiya. Wallahi guri na na rayu da ke a ƙarƙashin inuwar aure." Kowa dai da hakan yake farawa. Ta faɗi haka a zuciyarta amma a fili ta ce, "Da gaske kake yi?" Murmushi yayi ya ce, "Wallahi da gaske nake yi." "To idan har da gaske kake yi, ka tabbatar min ta hanyar turo magabatanka a tsayar da magana." Ihu ya yi can ya toshe bakin shi, ita kuma cire wayar ta yi a kunnenta. Jin zai fasa mata kunne ta ce, "Za ka fasa min kunne malam. Kamar da ni kurma ka hana ni jin muryar mijina." Dariya yayi ya ce, "To, ai yanzu ma kin ji muryar mijin naki." "Waye mijina?" "Ni ne insha Allahu, gobe ko jibi zan turo magabatana su nema min izinin magana da kiya. Da haka ki turo min adireshin gidanku zan tura wa fa." Ok, kashe wayar ta yi ta tura mai adireshin. Nan ta faɗa wa Ruki komai ta ce, "Kin ga yanzu zan yi maganin su, duk wanda ya zo zan ce ya zo ya ga mahaifina idan da gaske yake yi. Kin ga wanda ba da gaske yake yi ba dole ya fece." Dariya Rukayya ta yi ta ce, "To Allah ya sa wannan da gaske yake yi. Kin ga sai mu sha biki." Gaban Mardiya ya faɗi ta ce, "To ai ban san shi ba." Ta faɗi hakan cikin sanyin murya. Zaro ido Rukayya ta yi ta ce, "Ko baki san shi ba kika ba shi dama, kin san kuma kawo baya magana biyu. Da kuma ta yi yayi magana biyu ɗin tunda akan ki ne. Dan yana ji da ke fiye da ni ƴarsa." Dariya Mardiya ta yi ta ce, "Fitinanniya. Ai ke ɗin ce ba ki ji." Nan suka yi shirin kwanciya suka yi wa juna sai da safe. Alhamdulillah, za mu dakata a nan. To, Mardiya, anya baki kira ruwa ba? To Allah ya sa mu ji alkhairi, muna maki fata alkhairi Mardiya. Masha Allah, kar ku manta fa, ɗan uwanku Asalan ne ke karanto muku wannan labari. Kuma ƙara mun like, comment, sannan kuma sharing. Dan Allah, na gode sosai. Bye bye.